Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa da abokan arziki, ina muku fatan alkhairi. Barkanmu da dare, barkanmu da wannan lokaci. Har kullum dai ƙaramin almajirin naku ne Abubakar Sadiq Umar, wanda ake wa laƙabi da Sarki Mai Siddabaru. Ina muku fatan alkhairi. Har kullum dai ni ne naku Abubakar Sadiq Umar da nake saka muku sirrika masu amfani mujarrabai da Allah ya bani iko nake saka muku, kuke amfani, kuke ƙoƙari, kuma kuke gwada, kuke wa Allah godiya, kuke yi mana a cikin kowane lokaci. To shine dalilin da ya sa muka ƙara fitar muku da wani sirri mai ƙarfin gaske, shi ma a yi ƙoƙari a gwada. Sirri ne mai kyau, sirri ne mujarrabi. Insha Allah, kuma sirri ne na jalabi. Jalabi ne mai ƙarfi, jalabi na samun kuɗi, na samun alkhairi sosai a hannun jama'a. Wannan sirri in kai ɗan kasuwa ne ko kuma kana harkar siye da siyarwa, yana da kyau ka yi ƙoƙari kai wannan sirri. Za ka yi wa Allah godiya, za ka yi mana kamar yadda ka saba. To Allah ya sa mu dace, Allah ƙara annabi daraja. Amin summa amin. To insha Allahu wannan sirri dai mai amfani, sirri ne mai sauƙin haɗawa. Insha Allahu yadda ake aiwatar da shi shine kamar haka. Za ka samu ₦1,000 ko kuma ₦500. Idan ka same ta, sai ka zo ka sami ainihin tawada da alƙalami. Idan kun kula, 500 tana da zero nawa? Tana da zero biyu. To kai kuma a nan inda na nuna da hannuna haka, sai ka sauko ƙasa sai ka rubuta zirika guda uku. Ka ga nawa kenan? In kun haɗa zero biyar, kamar 500,000 kenan ko? Ehen, in ban manta ba. Insha Allah duk inda kuka ga zero biyu, kai kuma sai ka ƙara uku. Kun fuskanta ai. Sai ka juya bayan ta ma za ka ga akwai inda aka sa zero biyu, kai ma sai ka sako ƙasa ka ƙara uku. In wajen zai cinye sai ka ƙara sa su a gaba. Kun dai fuskanci abin da nake nufi ko? Idan kai haka sai ka zo ka aje kuɗin. Akwai wata citta da ake saidawa. Wasu kan kiranta da citta mai 'ya'ya, wasu kan kiranta da citta mai ƙoƙo. Insha Allah na san dai za ku santa, kuma na san kun santa. Citta ce guda haka mai ƙoƙo, wasu na ce mata mai 'ya'ya. Duk inda ka je, in dai ka ce citta mai ƙoƙo ko kuma citta mai 'ya'ya, to tabbas wannan za a baka cittar nan. To idan ka samu cittar, sai ka je ka samo taba wiwi. Taba wiwi, ganyenta, ganyen wiwi, ba fa sigari ba. Kar ka bi ni ka dinga tambaya ta ka samu sigari. Wiwi daban take, sigari daban take. Wiwi daban take, sigari daban take. Kun fuskanci abin da nake nufi? Taba wiwi, taba wiwi ita za ka samu garinta. Idan ka samu garinta, ganyen kenan ko? Ko da 'ya'yan ko ba 'ya'yan duk yana yi. Kun fuskance ni ko? Sai ka zo ka samu tukunyar ƙasa, sai ka samu ainihin shi wannan kuɗin da ka ƙara wa zirikan nan. Za ka iya yi da 1,000, za ka iya yi da 500. Kun ga 1,000 tana da zero uku ne, amma idan da 1,000 za ka yi zirika biyu za ku ƙara. Kun fuskanta? Idan da 500 za ku yi, to zirika uku za ku ƙara. Kun fuskanta ko? Duk inda nuna da hannun nan, ai duk inda zero yake ne, to a ƙasa za ka sako kai. Kun fuskanta? Yawwa. To idan kai haka sai ka ɗauki wannan kuɗin sai ka sa shi a cikin tukunyar ƙasar. Sai ka zo ka ɗauki tabar, sai ka saka ta, sai ka zuba ta. Sai ka zo ka ɗauki wannan cittar sai ka sa ta a ciki. Kawai sai ka samu murfi sai ka rufe, kar ka buɗe. Yayi me kenan in aka ɗora shi akan wuta? Kun ga za a yi garin baƙin magani kenan ko? To ana saka wahainiya a ciki. Eh, ana saka wahainiya guda ɗaya, amma ya kasance wadda bata taɓu ba, wadda take complete wahainiya, wanda ba abin da ya fita a jikinta. Wasu sukan kiranta da hanwawa. Eh, ya kasance ba abin da ya fita a jikinta. Kun ga abu nawa kenan? Huɗu ko? Citta guda ɗaya, kuɗi guda ɗaya, kun ga biyu, sai me? Taba wiwi kun uku ko? Sai me? Sai wannan wahainiya, kun ga huɗu kenan. To insha Allahu haka ake aiwatar da wannan sirrin. Idan ka sa duka, to a duk lokacin da ka ɗora akan wutar, idan akan gaushi ne, dan an fi da kan gaushi, ba a son wuta wadda za ta rinƙa zaɓalɓala tana laso jikin tukunyan hayaƙi dai. Gaushi ake samu na garwashi na wuta, za ka ɗora a kai ka ƙone su murus. In suka ƙonu, kun fuskanta? Idan suka ƙonu gabaki ɗayansu, to alhamdulillah. Amma kafin ana ɗora tukunyar ana samun manja, saboda kun san aljanu suna lalata aiki.
Sai ka riƙa aiki ka ga baya yiwuwa, ka zata daga sirrin nema har ma ka fara shiga kokwanto, ko ba haka ba? Duk irin wannan tana faruwa, sai ka yi ta tunanin daga sirri, ba ka yi tunanin cewa aljanu suna ɓata aiki ba. Ko aljanun da suke ɓata aiki idan ba ku sani ba. To amma kai in baka so su ɓata maka wannan aikin, sai ka samu manja sai ka zuba a leda, ko ka aika yaro siyo maka kamar na 50 ko na 100 haka. To insha Allahu sai ka zo ka sami gefen kurfotin, ma'ana wanda ka ɗora gaushin, ba fa a ciki ba, gefensa, sai ka kewaye shi da wannan manjan kana yaryaɗawa, ya isa haka. In ka kewaya shi sau ɗaya ya isa, ragowar manjan kawai sai ka je ka aje shi. To kai kuma dama ka haɗa gaushin ka kai komai kawai sai ka ɗora. Kun dai gane me nake nufi? Ba fa a cikin wutar za ka zuba wannan manjan ba, kuma manjan ba a cikin wannan abin za ka zuba ba, a cikin tukunyar ƙasa za ka zuba. Kurfotin da ka hura wutar, ma'ana murhun za ka kewaye da wannan manjan gaba ɗayan shi. Murhun in ka kewaya shi haka to ya wadatar. Kun dai fuskanci me nake nufi ko? Saboda mutane wasu ba gane suke, sai su rinƙa cewa a ina za su zuba wannan manjan. Eh, wai a ma'ana kamar idan baka so aljanu su ɓata aikin shine ake sa manja. Amma ka tabbata kana da wani ibɗalin ka, baka da matsala, tunda ka riga da ka roƙi Allah ya kare ka daga sharrin su. Eh, kun fuskance ni ko? Kamar irin waɗanda ba su da ibɗali haka, in suna aiki suna ganin an ɓata musu, to shine na ba da wannan fa'ida. In ka sa manja to ba za a ɓata maka ba. In ka kewaye murhun kenan da za ka yi abin da manja, to ba za a ɓata maka ba. Kun fuskanta ko? Amma kana da wani ibɗalin ka da wani dafa'in ka, duk wannan minus ne kawai. Eh, za ka iya yin abin ka ne kawai kai tsaye ba tare da ka yi wani amfani da manja ba. To ma'ana idan dai ya ƙare, ma'ana ya yi garin baƙin magani, sai ka zo ka sami abu haka sai ka sa, kar ka sa hannunka, sai ka bi ka kankare shi a ciki, ka bi ka dama shi baƙi ƙirin, za ka gan shi ya yi baƙi sosai. To idan ka yi haka, kun fuskanci abin da nake nufi? To insha Allah sai ka sami wannan tsumma, eh, mai kyau, ba a zuba a leda, tsumma ake samu, sai a juye garin baƙin maganin sai a nannaɗe. To insha Allahu in dai garin Allah ya waye da safe kenan, in dai garin Allah ya waye da sassafe, eh, insha Allahu da sassafe sai ka zo da safen nan, sai ka zo insha Allahu sai ka samu maltina ko kuma lakasera, lemo kenan ko, maltina ko kuma lakasera. Idan a maltina ne sai ka riƙa zuba kaɗan kaɗan kana sha tsawon kwana 7. Idan kuma a cikin lakasera ne shi ma in kana zuba tsawon kwana 7. Kun fuskance ni? Wai idan baka samu lakasera ba sai kai da maltina, idan baka samu maltina ba sai kai da lakasera. Da fatan dai kowa ya gane ko? To Allah ya sa mu dace, ayi wa annabi salati, Allah ya ƙara annabi daraja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Sai Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu dace, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare, Allah karɓa mu. Allah ka sada mu da annabi rahama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri ne mujalabi na ba da fi sabilillah, ayi ƙoƙari a turawa da ƴan uwa su amfana insha Allah. Lambar waya ta shine 08166164678, shine lambar wayana. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.